فساهم فكان من المدحضين. فالتقمه الحوت وهو مليم. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا ‘yan uwa musulmi na cikin garin Birnin Kebbi, headquarter jihar Kebbi, tarayyar Nigeria. Sauran ‘yan uwa da muka taho daga wurare daban-daban nesa da kusa, Allah cikin nufin shi da ikon shi ya haɗa mu a wannan unguwa ta GRA ko?
Eh.
Cikin garin Birnin Kebbi, jihar Kebbin, tarayyar Nigeria. Ina jaddada mana gaisuwar addinin Musulunci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ranar Asabat, rana ta biyu na ci gaban ziyaran aiki na musamman na shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, JIBWIS Nigeria, Fadilatu Doctor Imam Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullah, da dukkan 'yan tawagan shi.
Na'am.
Mun kasance a wannan jiha ta Kebbi saboda ayyuka na alkhairi. Tun daga jiya ake gabatar da waɗannan ayyuka kuma iri ɗaya. A jiya iwar haka ana gabatar da wa'azi na waliman aure, wanda ɗaya daga cikin 'yan uwa abokan aiki, wato ɗan Majan Jega Anas, ko Alhaji Anas Buhari Marafa.
Na'am.
Allah ya sanya alkhairi cikin auratayyarsu.
Amin.
To gashi yau kuma mun zo headquarter jihar gabaki ɗaya, shi ma don munasaba ta aure, wanda ɗan uwa Alhaji Ayuba Husaini Kangiwa, shi ne kuma Allah ya azurta shi da aka gabatar da auren shi a yau a cikin wannan gari na Birnin Kebbi, wanda kuma tun maraicen yau aka fara gabatar da aikin walimar. Domin kamar yadda kuka ji mai gabatarwa ya faɗa, a General Secretary na ƙasa JIBWIS Nigeria, Fadilatu Doctor Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe, ya gabatar da wa'azi na Nisa'u Sunna na wannan munasaba a maraicen yau. Muna fata Allah ya sanya albarka cikin abin da aka gabatar.
Amin.
Da kuma abin da ake ci gaba da gabatarwa.
Amin.
Da kuma abin da za a gabatar.
Amin.
A wannan rana ta Asabar ta kasance 9 ne ga watan 8. Watan 8 a jerin watannin Allah guda 12, watannin da Allah ya rattabo su tun ran da ya halicci sammai da ƙasai, na farkonsu Muharram, na ƙarshensu Zulhajji.
Kalandar addinin Musulunci wanda lissafin shi ya faro daga shekarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya canja wurin zama daga Makka ya koma Madina. Canjin wurin zaman da muka fi sani da hijira yana cikin shekara na 1446. Gregorian calendar, kalandar masu addinin Almasihu, wanda suka ɗora shi a kan lissafi na kwatanci faɗi, lissafin yana nuna yau 8, 9 ga watan da suka ƙirƙira suka ce shine watan biyu, kuma suka sa mishi suna February.
Na'am.
Kwatanci faɗin shekarun haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam, shekaru 2025.
Na'am.
To, bisa wannan munasaba da kuma damar da na samu na takaitaccen lokaci, ‘yan uwa musulmi, lokaci ya yi da ya kamata mu yi aiki da wata aya ta cikin Alƙur'ani mai girma, Suratu Zariyat, can kusa da ƙarshe, Allah yana ce, "Fafirru ilallahi."
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Fafirru ilallahi," a kan harshen Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Ku gudu, ku nemi mafaka, ku nemi kariya da fakewa zuwa ga Allah. Kenan aka ce a gudu a nemi mafaka, kenan akwai abin da ya wo kora.
Na'am.
To in ko mafakar ta zamanto umurni ne daga Allah, kun ga ashe ba ƙaramin mafaka ba ne, kuma mafaka ce wacce take da dahir. Shi yasa Allah ya yi amfani da harshen manzon shi ya sanar da duniya cewa a gudu a koma zuwa gare shi. Shi ko manzo Allah ya ce ka faɗa musu, "Inni lakum minhu nazirun mubin." Ni a gare ku daga wajen Allah wanda za ku gudu ku je wurin shi ɗin nan, ku fake a wurin shi kuma mafakar ta muku amfani, ku shiga inuwar da babu rana a cikinta. To ni mai gargaɗi ne kuma mai bayyana gargaɗin a fili domin kowa ya fahimta, in kunne ya ji jiki ya tsira.
Na'am.
To, ‘yan uwa musulmi, abubuwa guda biyu sai an neme su ake samun su. Wato da dukiya, kuɗi kenan, da shiriya.
Na'am.
Wayannan abubuwa guda biyu na kwance baya samun su.
Gaskiya.
Sai ka nemi kuɗi da taimakon Allah in ya ga dama ya baka kuɗin. Amma kana kwance, kuɗi ba zai zo ya same ka a ɗaki ba.
Na'am.
To haka ma shiriya take. Ba wanda ya isa ya shiryar da kai sai Allah.
Na'am.
Amma kuma kana kwance ba za ka samu shiryar ba sai ka neme ta. In ko ka nema, Allah zai baka. Shi yasa Allah, amma kuma idan an samu shiryar, to ba samun shiryar shi ke da wahala ba. Abin da ya fi wahala sibati a kan shiryan, sabati, ka tabbata a kan shiryar, ka yi aikin da wannan shiryar za ta kai ka gaci, to shi ke da wahala. Saboda haka za mu tattauna a kan shiriya da kuma sabati a kan shiriya ɗin.
Na'am.
A neman shiriya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana ba a samu sai an nema, inda ya ce, "Wallazina jahadu fina."
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Sai ya ce,
وإن الله لمع المحسنين.
Allah ya ce, "Wallazina jahadu fina," duk waɗanda suka yi ƙoƙari, suka yi gwagwarmaya, suka yi gogoriyo, aka yi kai kawo, aka yi kwance tashi, domin hanyar Allah ta ɗaukaka, domin hanyar Allah ta ci gaba, domin hanyar Allah ta kambama, wannan addinin Musuluncin a share mishi hawaye. Shin da dukiya ce? Shin da matsayi ne? Shin da ilimi ne? Shin da tunani ne? Shin da addu'o'i ne muka yi kai kawo domin mu ga wannan addini ya samu tagomashi?
Ko da mu kuwa za mu sadaukar da namu jin daɗin don addini ya kai gaci, wannan shine jihadi. Allah ya ce, to wanda ya jihadi cikin hanyar Allah, ya yi ƙoƙari don kambama addinin Allah, ya yi ƙoƙari don ɗaukaka addinin Allah, to ga tukuici daga Allah. Allah ya ce, la wallahi, la haƙiƙa, la tabbas, nahdiyannahum, sani haƙiƙa za mu shiryar da su, subulana, tafarkanmu.
Na'am.
Ashe in kana so ka samu shiriya, ka samu hanyar Allah ɗoɗar wacce za ta kai ka gaban Allah zuwa gidan aljanna, to sai ka yi ƙoƙari wurin ciyar da addinin Allah gaba. Idan ka ciyar, ka yi ƙoƙari ciyar da addinin Allah gaba, award da Allah zai maka na namban yabo shine kuma ya shiryar da kai tafarkin shi.
Allahu Akbar.
Duk wanda ko Allah ya shiryar da shi tafarkin shi, to ya jefa ya cafe. Shine Allah ya ce wa inna Allaha lama'al muhsinin, kuma lalle Allah yana tare da masu kyautaye. Ashe ba wani abu ne ihsani kyautaye ba, shine yin ƙoƙari don kambama addinin Allah. Kamar yadda a wata ayar ma Allah Tabaraka wa Ta'ala umarni yayi kai tsaye ce wa jahidu, ko kuma fara daga farkon ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sujudu warka'u.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم.
Sai ya ce,
وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ci gaba.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Yaya?
هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Domin kuwa
ملة أبيكم إبراهيم.
Yaya abin yake?
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله. هو مولى واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
واعتصموا. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka gaskata Allah ban gaskiya na haƙiƙa wanda kokwanto baya shigar mishi.
Na'am.
At-tasdiqul jazimul ladzi la yadrukuhu shak. In akwai irin wannan ban gaskiyar, Allah ya ce irka'u. To addinin Musulunci ba addinin zaman kashe wando ba ne. Addinin Musulunci addini ne na aiki. Addinin Musulunci addini ne na tsayuwar daka. Addinin Musulunci addini ne na ba da matsayi, addini ne na ba da lokaci, addini ne na ba da dukiya, addini ne na ba da ilimi, addini ne na ƙoƙari ka ga cewa ka ba da irin gudunmawar da kai ma za ka samu ainihin garaɓasar da masu gudunmawa suke samu. Saboda haka Allah ya ce kar ka zauna, irka'u, ku yi ruku'u, wasjudu, ku yi sujada, ai sallu. Ya ku waɗanda kuka gaskata Allah, ku dinga yin sallah. Bayan kun yi salloli na farilla, ku yi salloli na dare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ran da ya shiga garin Madina, yana ɗaga murya, yana ce, ya ayyuhan nas, afshu salama, wasilul arha, wa at'imu da'ama, wasilul arhama, wa sallu bil laili wan nasi niyamun, tadkhulul jannata bis salam.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya na gudun hijira na tsawon kwanaki, abin da za a ci ko a sha da ƙyar. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga Madina, mutanen Madina suna ƙoƙarin kowace kabila da ya riska su zama su ne masu masaukin shi. In sun yunƙuro za su kama ainihin akalar taguwar shi, ya ce ku da'uha fa innaha ma'amura, ku ƙyale ta, ita an umarce ta, saboda haka in ta je gunda aka umarce ta ta tsaya, za ta tsaya. Da sun ja da baya, sai manzo Allah ya hau wannan huɗuba yana ce, ya ku mutane, Afshu salama, ku yaɗa zaman lafiya a tsakaninku.
Na'am.
Musulmi ya zauna lafiya da ɗan uwan shi musulmi, ya zauna lafiya da duk wanda Allah ya haɗa shi zama da shi, ko da ba musulmi ba ne, in shi ma wancan ɗin ya nufi zaman lafiya. Fa in janahu lissalmi fajnah laha. In sun karkata don zaman lafiya, kuma ku karkata zuwa gare ta. Ko da sun yi nufin ha'inci kuma, to Allah ya isa, Allah zai muku maganin su. Saboda haka manzon Allah yake yaɗa wannan kalma, afshu salama, ku dinga yaɗa sallama. Domin da yawa ana faɗin kalmar sallama, amma ba a aiki da ma'anarta. Yanzun nan za ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, ka ce, "Assalamu alaikum, ina sanar da kai na yi alkawari aminci ne tsakanina da ku." Kaga ba shi kaɗai ma kake faɗa ba, da shi da duk wanda ya jibince shi, na bayyane da na ɓoye. Ka yi alkawarin zaman lafiya da aminci da amintarwa, ba cuta ba cutarwa. Shine ma'anan wannan kalma da ka faɗa, assalamu alaikum. Shi ma ya mayar maka, na yi alkawari tsakanina da kai ba cuta ba cutarwa. In ya ƙara ma gaba ɗaya, ya ce har ina fatan rahamar Allah gare ka, har ina fatan albarkar Allah a gare ka, har ina fatan jin ƙan Allah a gare ka. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yaya za ka faɗi wannan kalma ta zaman lafiya, ta aminci, ta amintarwa, kai da ɗan uwanka, ka koma kana mishi shigo-shigo ba zurfi, ko ka koma daga bayan shi kana mishi tunkuɗa mai kan turuwa, ko kuma ya wata harkan shi ka je kana mishi kafar angulu?
Gaskiya.
Ina assalamu alaikum take? Ina manufar assalamu alaikum? Ina amfanin assalamu alaikum? Ashe lokaci yayi, musamman mu ahalin sunna, waɗanda Allah ya azurta mu da wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, musamman kuma JIBWIS Nigeria.
Na'am.
Lokaci yayi da za mu sa wannan kalma ta assalamu alaikum, mu sa ta a aikace, a ganta a aikace tsakaninmu. Mu so wa kan ‘yan uwanmu abin da muke so wa kanmu. Mu ƙi wa ‘yan uwanmu abin da muke ƙi wa kanmu. Mu so ‘yan uwanmu da alkhairi kamar yadda muke son kanmu da alkhairi. Mu ƙi wa ‘yan uwanmu sharri kamar yadda muke ƙi wa kanmu sharri. Afshu salama. Wannan yaɗa sallama ita ce ma tafarkin shiga aljanna. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, wa la tu'minu hatta tuhabbu." Sai ya ce, "Afala udullukum ila shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum?" Sai ya ce, "Afshu salama bainakum." Ba za ku taɓa shiga aljanna ba sai kun zama mummunai. In ba imani ba shiga aljanna. Innal jannata la yadkhulaha illa nafsul mu'mina. Ita dai aljanna ba mai shiganta sai rai wacce take mai imani. Shi yasa wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba ku shiga aljanna sai kun yi imani, sai kun ba da gaskiya da Allah da manzannin shi, da mala'ikun shi, da littattafan shi, kun ba da gaskiya da ranar tsayuwa gaba gare shi, ranar tashin kiyama, kun gaskata ƙaddaran shi mai daɗi da mara daɗi, kun yadda duk daga gare shi ne, kun gudu kun koma gare shi, kun nemi yayewa a gare shi. Sai kun yi imani. Sai ya ce, to fa, amma fa ba za ku taɓa yin imanin ku zama masu bangaskiya na haƙiƙa ba sai kun so junanku, sai kun yadda da junanku, sai kun aminta da junarku. Kun ga abubuwa guda biyu, ɗaya bai samuwa sai ɗayan ya samu. Ba aljanna sai da imani, ba imani sai da ƙaunar juna. Sai ya ce, to kuna so in faɗa muku abin da in kun aikata nunkufarci da hasada da ƙyashi da ƙeta zai fita daga zukatanku, ku ƙaunaci junanku, kuna so? Sahabbai suka ce, "Bala ya Rasulallah." Ya ce, to afshu salama bainakum, ku yaɗa zaman lafiya da aminci da amintarwa a tsakaninku.
Allahu akbar.
Mu gane ba faɗan assalamu alaikum ba. In ka faɗi assalamu alaikum, ka kawo zarge ne, mugun ƙulli, ka sa a wuyanka, kuma ka miƙa wa Allah ya ja ko ya bari.
Ka yi alkawari ne tsakaninka da wanda ka mishi sallaman nan, ba cuta ba cutarwa. Kana saɓawa, to za ka ga saɓani. Saboda haka Allah tabaraka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ku dinga yaɗa sallama in kuna so ku yi imani, in kuna so ku ƙaunaci juna, ku yaɗa sallama. In kuka yaɗa zaman lafiya, sannan za ku zama mummunai. In kuka zama mummunai kuwa, za ku shiga aljanna. A wannan huɗuba ta shiga Madina, manzon Allah yake ce ku yaɗa zaman lafiya, ku ciyar da abinci, musamman ci wannan hali da muke ciki a ƙasar nan. Mu dinga ciyar, masu hali su ciyar da wanda ba su da hali. A dinga ainihin taimakekeniya. Kar ka rena abin da Allah ya baka, komai kashin shi. Mu dinga ciyar da juna. Duk aiki na shiga aljanna, in Allah zai jero su guda uku, sai kaga akwai ciyarwa a ciki. Ku ciyar da abinci, wasilul arhama, ku dinga sadar da zumunta, wasallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bis salami. Ku dinga tashi da daddare kuna sallah lokacin da wasu suke bacci, domin inna izzal mu'min qiyamahu bil laili. Buwayen mumini, mumini ya fi ƙarfin makiya, a buga a bashi, sai yana tashi da daddare yana bautawa Allah. Tsayuwar dare maganin makiyi ne, tsayuwar dare kambama ne ga mumini, ɗaukaka ne ga mumini, gagara ne ga mumini, zai zama gagara badau na makiya. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, mun ja aya ba mu fasara ba, dogarin lokaci, azra'ilun lokaci ya zo ya tsaya. To muna fata Allah ya sanya albarka cikin abin da aka gabatar da abin da shugabanninmu za su gabatar, kuma Allah ya ba mu ikon saurare da kunne mai kiyayewa, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji. Muna roƙon Allah ya ƙarfafa musu gwiwoyinsu, ya ƙarfafa musu zukatansu, ya ba su wuyan ɗaukan nauyin abin da ya ɗora musu na jagorancinmu da ɗora mu akan tafarki madaidaici. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Khalid Usman Khalid Jos, da wannan nasiha mai tsada. Babu shakka wannan maudu'i na malam maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, domin babu abin da ya kai yin abubuwan da za su kawo kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan 'yan uwantaka a tsakaninmu. Musamman malam ya ambaci abubuwa da dama, kuma muna fatar mun ji wa'annan abubuwan da kunne na basira. Allah ya ba mu ikon riƙewa. Shi kuma malam, Allah ya saka masa da alkhairi. A daidai lokacin da malam yake wa'azi, na hangi shigowar mai girma Barden Bungudu, mai yaƙin Gwandu, Alhaji Ibrahim Ahmad AI Suru, yana nan zaune, kuma mai masaukin wannan tawaga mai albarka ta sunna ta ƙasa da ƙasa. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Kusan duk inda ake irin wannan wa'azi, mai girma Barde sai dai in baya gari, amma in yana nan da shi ake yi, yakan tako ƙafarsa ya zo ya zauna ya saurara kamar yadda kowa ya saurara har a tashi. Wannan ɗabi'a ce mai kyau, kuma muna fatar Allah Ubangiji ya sanya masa wannan a mizani. Haka nan a cikin manya-manyan malumanmu na jiha da ke zaune a wannan wuri, na hango sakataren majalisar malamai na wannan jiha, Sheikh Usman Arabi Bunza, tun ɗazu yana nan zaune. Haka nan mataimakinsa Sheikh Usaini Abubakar Giro Argungu, shi ma yana nan zaune. Haka nan sakataren kwamitin tafsiri na jiha, Sheikh Ishaqa Arzika Mungadi, yana nan zaune, da dai sauran waɗanda ƙila ban wada hango su ba, insha Allah sai daga baya. Sannan kuma na ga Honorable Husaini Aliyu, wato chairman, haka ne ko? Chairman na Danko Wasagu Local Government, shi ma yana nan zaune a wannan farfajiya. To duka Allah ya ganan musu kuma ya saka musu da alkhairi. Yan uwa, kamar yadda aka gani, wa'azi yana nan yana yi sama.